Na'am malam.
Ana yana so ƙarin bayani akan mining da ake yanzu.
Ba mene?
Mining.
Akan mining.
Eh, mining.
Mining na crypto kake tambaya akai. To gaskiya mas'alan mining ɗin nan malam yana cikin mas'alan da ni har a yau ban sa kaina a ciki ba, kuma bana shiga saboda abubuwan da yake cikinsa. Abu ne wanda yake harka ce wacce take ta zamani wanda aka samo ta. Ban san hukuncinsa ba shari'ar musulunci, muna jiran malaman mu su yi magana akan haka tukunna. Tun wancan shekaran a tafsirinmu na Ramadan lokacin ana fai, ana sana'an fai ɗin nan da mutane suke yi. Akwai wani bawan Allah da ya mun tambaya a lokacin na je na gama iya bincike na ban samu matsaya a kai ba. A lokacin an tura mu wani malamin mu wanda ya koyar da mu a jami'a, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai yanzu haka na duniya. So na tura masa da tambaya, ya ce in bashi lokaci, shi ma ya je yi bincikensa ne daga baya, yake cewa mu jira mu dinga bibiya Rabitatul Alamil Islami da ta cire bayani akan haka. To amma Rabitatul Alamil Islami da ta tashi cire bayani da Lajnatul Da'ima sun cire bayani, amma asali akan crypto wanda ake yi yanzu kusan ba su yi bayani akan sa ba nake ga. Sun yi magana ne akan digital currency na kasuwanci da ake yi, na ka sayi shiya a net ka sayar idan babu garar. Ni dai abin da na karanta akai, in babu garari akai sa babu jahala, ka san idan ka san kamfanin da take gudanar da wannan digital currency din, shiya su suke da shi, ba irin crypto ba ne coins wannan ba. So digital currency kamfani ne wacce take da shiya, zaka je ka sayi shiyan a sayi kaya, in yayi daraja a sayar ka samu riba. So nan ma ana bukatan ya kasance babu jahala, ka san kamfanin, an fahimta, ya zama ba garari kuma a ciki, saboda kasuwanci da akwai garari a ciki haramun ne a shari'ar musulunci. Ka san kamfanin, in ta kwaɓe ina da ka je ka samu kuɗinka, an gane? Bayan ka san kamfanin kuma ya zama ka san menene wani irin kasuwanci ake da shekara je ana sayan aladu ana baka kuɗin alade kana ci, ana sayan karnuka ana baka kuɗin jaki kana ci, ana sayan mushe kamfanin giya, ana yi hayan karuwai daga ƙasashe ana kaiwa masu kuɗi da kuɗinka. Duka wayannan ya kamata ka san su, ka san me ake da kuɗin. To idan ka san me ake da kuɗin kuma ta fuskan halal a matsayinka na musulmi, shikenan babu laifi, kana iya yin kasuwanci na digital currency. Amma harkan crypto da ake yi yanzu, gaskiya ni ban san kansa ba malam. Ni dai ba na yi, kuma ni ban taɓa ganin ya burge ni ba. Kwanakin nan da aka samu kuɗi, wasu sun samu 300,000, wasu 400,000, wasu miliyan 1, kai akwai ma mai miliyan 10, akwai mai miliyan 100 ma, akwai mai miliyan 200, akwai mai miliyan 70 da suka samu wannan kuɗin. A kwanakin nan kawai duk inda ka sha kwana kawai sai ka ga mutum na haka. Ana tafiya a titi kawai za ka ga mutum haka yake yi.
Wani bai yana sallah ko ta fashe.
Duk gari ya amsa, mutane sun koma mene? Sun manta da tasbihin annabi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inni la astaghfirullah aksara min 70 marra. Ya ce ina neman gafaran Allah sama da so 70 a rana. Yau jama'a sun ta'allaka, gafaran Ubangiji ya gagare su sai crypto. Ka fahimta, ni fa ba ina ba da fatawa ba ne akan matsayin kuɗin crypto, wallahi ban san matsayinsa ba, muna jira malaman mu su yi magana. Yawa, ni ban sani ba. Yawa, amma akwai malaman mu, akwai magabatan mu a ƙasan nan, akwai irin su Dr. Idris Abdulaziz suna nan a jira za su yi karatu a kai. Akwai irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu, a jira su, tambayoyi yawa dole za su yi fatawa a kan shi. Akwai irin su Sheikh Abdulrazak ya haifan za su yi karatu a kai. Ina fata an gane. Yawa, akwai irin su Sheikh Bashir, Dr. Bashir Al-Furqan za su yi karatu a kai. Akwai irin su Sheikh bin Usman suna raye. Muna da manya-manyan malamai a ƙasan nan waɗanda za su iya ba da fatawa akan haka. Akwai irin su Sheikh Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami. Kaga kwanakin baya magana akan wannan, yayi magana amma akan digital currency shi ma ya ba da fatawa akan sa. Amma ni ban ji fatawa wanda ya bayar akan Bitcoin ba, ban ji ba. In ma ya ba da fatawa akai ni ban ji ba. Akwai malaman wanda suke da idanu Akan irin waɗannan abubuwa. Muna da manya-manyan malamai a ƙasar nan. So muna jira mu ji me za su faɗa. Ni ina magana ne akan yadda matasa a yau hankalinsu gaba ɗaya suka ruguntsuma suka koma kan me? Kan danne-danne. Yawa. Wani fa a social media ana sakawa yana yi da hannu, yana yi da kafa. Yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na rantse da Allah, da haka ka koma ka riƙe Allah, da haka ka koma kake tsayuwa a sallah, da haka ka koma ka riƙe istighfari, da kasan nan mun samu kwanciyar hankali. Kai, yadda mutane suka koma suka yi riko da crypto, da haka aka yi riko da sallah akan lokaci, da Allah ya yi mana fitina da yawa, da kuncin rayuwa da ya dan sassauta mana. So crypto ta zamo jarabawa ga al'ummar musulmi a yau. Bitcoin ta koma jarabawa ga al'ummar musulmi. Da haka malam, ni ban san hukuncin Bitcoin ba, ban san hukuncinsa ba. Ba ma shi kadai ba, akwai, ai ina ga app ɗin suna da yawa ko sun kai 10 wanda yanzu ake yi. Yawa. Telegram, mu muna da group na Telegram da muke daura karatu sama da shekara guda, ko ya fi ma shekara nake ga muke ajiye karatu a kasa. Na ga join ya yi yawa, nake tambayan yaron da yake mu'amala da shi, nake kusan kullum sai na ga join, ana join join join, sai in ga alal yana yin yawa. Ashe crypto ne. Wai crypto, sai wani yake mun bayani akan cewa ashe an hada shi da mene, Telegram ne suke yin verification. To duk wanda kake da alaka da shi, idan ya shiga zaka ga mene, za a gan shi. Mu muna ajiye karatu, mu karatu tuka ake ajiyewa a ciki. Ha, babu ran da ba ga join ba. Ka san su Telegram ba su da rufin asiri, da an yi join da su yi mene, da su yi alert ma wanda kake da alaka da shi. Saboda haka mu jira malamanmu su ba da fatawa a kai. Muna jira malamanmu na ƙasan nan su fito su ba da fatawa a kai, don al'umman mutane, al'umma kansu yana neman ya fara gwaruwa. Ina fata an fahimta. Ni dai bani da wata masaniya a kai, haka ba zan faɗi abin da ban san shi ba. Ban sani ba hukuncin crypto, ban san shi ba. Yawa. Amma muna da malamanmu suna nan a raye, su yi bincike, suna da dama za su iya turawa Rabitatul Alamil Islami ma, suna da damar su tura wa Lajnatul Da'ima, su turo musu da amsa ga abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Wani bawan Allah yake gaya mun shi abin nan ɗin Afirka gaba ɗaya, ina ga a cikin wai kwanaki nawa ne, shekaran jiya yake gaya mun, yake cewa binciken da aka yi kusan mutum miliyan nawa ne ko 17 ne suka yi join da Telegram akan crypto a 'yan kwanakin nan, amma kusan mutum miliyan 10 daga Najeriya suke.
Ran da aka sako su na Gombe.
Na'am.
Wani mai turare ya taɓa matarsa, nake masa waya take me yake faruwa na Gombe.
Eh.
Da abin ya ba ta tsoro. Gaba ɗaya garin.
Matsala ba ne, matsalan idan malamanmu suka yi bincike malam suka samu cewa halal ne, shikenan. Hanya ne na sauƙi na samun kuɗi ya zo wa mutane. Amma abin da ni nake faɗa shine ba mu da damar mu yi against din abu a shari'a musulunci, saboda wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Ba fa ina halattawa ba ne. Ya kamata mutane, ka san mutane da botsan fahimta, yanzu zaka ji magana kawai sai ka ji ana cewa a ai Malam Jamilu ya ce halal ne ma ai. A'a, kaman adalci, ina bayani ne, ni ban halatta ba saboda ilimi na bai kai nan in san matsayinsa ba tukunna. Muna jiran malaman mu su yi magana akai. Idan sun yi magana akai za mu ɗauki matsaya mu ma. Amma fa ni ba na yi, ni ba na yi. Kuma bai hana ni ba wai kuɗin banzan ne ba na so ba, a'a, ni hankali ne da bai kwanta da shi ba. Yawa, hankali ne bai kwanta da shi ba, shi yasa ni ban yi ba. Kai kuma da kai ba na kallon ka matsayin mai laifi sai na ji fatawa daga bakin malamai tukunna. Yanzu idan malaman ƙasan nan suka cire mana fatawa akan crypto bai halatta ba, mu ji tsoron Allah mu bari, addinin mu yafi mana komi. Ina kira zuwa ga matasa, idan malamai a ƙasan nan suka cire mana fatawa crypto coins ko Bitcoin ko wani wane ne ya inganta cewa bai halatta ba, a cikinsa akwai jahala ko akwai garari, mu ji tsoron Allah mu bari. Idan mun ki, Allah zai jarabce mu. Wannan shine gaskiyar magana.
Batuna a yanzu ba magana nake akan na halatta maka ba ko na haramta maka ba. Ka tsaya ka fahimce ni da kyau, ka ji kuma da kyau. Ban ba da fatawan halaccin crypto ba, ban ba da fatawan haramcin crypto ba, saboda matsayin ilimi na bai kai ba. Muna jiran malamanmu su yi magana. Malamanmu suna rayi, waɗanda matsayin iliminsu ya kai su yi magana akan haka, su yi bincike. Muna da malaman shari'a, akwai Dr. Idris Abdulaziz, malami ne na shari'a kuma usuli. Za mu jira mu ji. Tambayoyi sun yawa, na san shi ma tambayoyi sun masa yawa a yanzu haka kan abin. Insha Allah ta'ala na san zai magana akwai. Muna da Dr. Sani Rijiyar Lemo, Professor Sani Rijiyar Lemo, malami ne na hadisi kuma malami ne a ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin usul da sauransu, usuluddin wa shara'i, kuma malami masanin tarihi. To saboda haka za mu jira mu ji wani fatawa Dr. Sani zai bayar akan wannan. Muna da malamai masu bincike, malaman addinin musulunci na gaggan malamai, daga cikin malaman da muke alfahari da su wanda Allah ya ba mu a Afirka, Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan. Za mu jira mu ji Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan wani fatawa zai bayar akan wannan. Duk fatawan da wayannan malaman suka cire mana suka gaya mana. Akwai Sheikh bin Usman, yana bincike akan al'amuran duniya, malami ne wanda kwakwalwansa a buɗe yake. Allah ya masa baiwa da abubuwa da yawa, kuma muna kyautata masa zato. Za mu jira mu ji wani fatawa wayannan malaman da su bayar. Duk fatawan da malaman nan suka bayar, matasa mu ji tsoron Allah, mu karɓa da buɗaɗɗen zuciya, Allah zai faɗaɗa mana. Neman kuɗi ba hauka ba ne, kazalika kuma talauci ba hauka ba ne ba. Ina fata an gane. Saboda haka bayanin da nake yi shine mu jira mu tura saƙonni ma wayannan malamai, mu jira fatawansu, su ba mu fatawan abin da za mu ɗauka domin mu yi aiki da shi. A cikin haka akwai tsira, akwai kwanciyar hankalinmu na rayuwa. Kada ƙoƙarin son neman duniya da son tara duniya da son dole sai na yi kuɗi a dare ɗaya ya sa idan na ji gaskiyan in ki ɗauka, saboda crypto hanyar neman kuɗi ne. Tana iya yiwuwa ta fashe da kai, tana iya yiwuwa kuma tana iya yiwuwa ita ta fashe ka samu alheri, tana iya yiwuwa kuma kai ta fashe da kai. Saboda haka wannan ita ce matsaya ta malam. Ba wani fatawa da nake bayarwa kan crypto, ni kowaye ya tambaye ni nakan tura shi zuwa ga malamai ne na gaba, ba da wani masaniya akai. Saboda haka mu jira malamanmu na addinin musulunci a Najeriya, na san tambayoyi ya musu yawa, za su ba da fatawa akai. Duk fatawan da suka bayar akan wannan mu karɓa da buɗaɗɗen zuciya, insha Allah ta'ala Allah zai mene, Allah zai rufa mana asiri, kuma Allah zai yaye mana talauci. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wadatan zuci, kuma Ubangiji Allah maɗaukakin sarki matasanmu Allah ya yi mana talauci gaba ɗaya. Kuma wannan yake gwada ƙalubale ne ga shugabanninmu na Najeriya.